Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Labarin gaugawa, labari mai daɗi. Ƙasar Faranshi ta hitar da wata sanarwa na kawo ƙarshen ayyukan sojojinta da suke a Nijar. Faranshi a cikin wata sanarwa da ministan harkokin hulɗa da ƙasashen wajen Faranshi da ministan tsaron ƙasar Faranshi, wadda ta hito daga izinin shugaba Macron, lalle Faranshi ta kawo ƙarshen ayyukan soji wanda take a Nijar na taimakawa Nijar. Ma'ana ta kawo ƙarshen ayyuka na soji da take yi na taimakawa Nijar a yaƙi da 'yan ta'adda. Faranshi ta sanar da kawo ƙarshen ayyukan sojojinta, amma ba su bayyana ranar da za su janye sojojin ba, amma sun tabbatar da kawo ƙarshen aikin sojojinsu a Nijar. Amma ba su gai ranar da za su janye su ba. Sanarwar da aka hitar a yi ta a yau kinnan ranar Landi 4 ga watan September 2023 a Paris, babban birnin ƙasar France.
Faransa Catherine Colonna ta yi da wata kafar yada labarai ta ƙasa da ƙasa ta sanar da wannan mataki da ƙasar Faransa ta ɗauka na dakatar da aikin horon da sojojinta ke baiwa na Nijar da mata yaƙi da ta'addanci. Wannan kuwa domin a cewar ta yanayin da aka shiga ba zai baiwa sojojin Faransa damar ci gaba da wannan aiki da takwarorin nasu na ƙasar Nijar ba. Tuni kuma ƙungiyoyin da ke adawa da zaman sojojin ƙasar Faransa a Nijar suka soma bayyana matsayinsu akan wannan mataki na ƙasar Faransa. Ga dai ɗaya bayan ɗaya na Maiwa Ibrahim na ƙungiyar MPCR da Sumaila Muhammadu na ƙungiyar Jebusi Toyen.
Mun yi ma Allah godiya lalle da ganin cewa mun fara samun nasara game da wagga kokuwa ta korar sojin Faransa daga jamhuriyar Nijar. Tunda in suka ce sun dakatar da ayyukan da sojojin an ka ce sun zo suke nan ga yi, kenan babu wani abun da ya musu saura nan ga a jamhuriyar Nijar bayan su game kayan su su bar muna ƙasar mu.
Abu ne wanda lalle mun ji daɗin shi saboda sun san da lalle 'yan Nijar sun tashi tsaye, ba su raida kowace irin ƙasa ta zo ta yi mana katsalandan akan harakokinmu na yau da kullum ba.
Wannan mataki na ƙasar Faransa na zuwa ne a daidai lokacin da a share ɗaya hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka sake buɗe iyakokin sama na ƙasar ga jiragen kasuwanci da na jigilar al'umma waɗanda ke rufe tun a ranar 6 ga watan Agustan da ya gabata. To ko wannan mataki zai shafi jiragen kamfanin Air France ta la'akari da tsamar da ke akwai tsakanin Nijar da ƙasar ta Faransa a wannan lokaci? Malam Mustapha Kadi tsohon ma'aikacin filin jirgin sama ne a ƙasar ta Nijar.
Idan kasuwanci ne, waɗanga kamfanuka ka wasu Air France, ka wasu Ethiopian Airlines, ka wasu Asky, suna da yarjejeniya tsakaninsu da jamhuriyar Nijar. Kenan in an buɗe mu waɗancan, su ma suna da incin su ɗauki passenger su kai su su mai kada su.
Su ma dai manyan 'yan kasuwar Nijar masu shigo da kaya da ƙetare sun bayyana gamsuwarsu da matakin buɗe filin jiragen samar ga jigilar jama'a da dukiyoyinsu, wanda suka ce zai taimaka ga shawo kan matsalar yankewar kayan masarufi da ake fuskanta tun bayan juyin mulki. Ɗaya bayan ɗaya ga dai Alhaji Ila Hatimi Mai Aya, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwar Nijar, da kuma Malam Abdulaziz, wani ɗan kasuwa mai fitan hajoji daga gidan kwastam a ƙasar ta Nijar, wato transitaire.
Lallai ga zale wannan abu ne wanda yake mai kyawu kuma zai kawo mana sauƙi bisa ga tahiya sayo kayayyaki ƙasashen waje. Saboda in ka diba tun lokacin da aka sa wannan takunkumi, 'yan kasuwa sun shiga cikin halin kaka nike yi. Amma muna kira a ga yanda za a yi a buɗe mana hanyoyi na ƙasa da bankuna, don saboda nan na babban magana take.
Lallai mun ji daɗi sosai yadda aka buɗe filayen jiragen sama. Farko da 'yan kasuwa suna son su fita su sai kaya daga ƙasashen waje, ba a samu dama ba, amma yanzu da hanya ta buɗe za a samu sauƙi, kaya za su wadatu a cikin ƙasa.
Sai dai mahukuntan ƙasar ta Nijar sun ce duk da yake matakin buɗe iyakokin saman bai shafi jiragen soja ba, amma kuma sukan iya sauka a ƙasar a bisa izini.
Na ci gaban ƙasa ne, kuma abu ne wanda al'umman ƙasar Nijar suka daɗe suna ta jiran wannan lokaci ya taho. Amma abin da nake fata ga wannan sabuwar gwamnati ta transition ta General Tiani shine Allah subhanahu wataala ya sa su yi abin da al'umma suke tsammani a gare su. Na farko, su kori waɗannan turawan mulkin mallaka da suke sa mana ido a bisa kan harkokinmu na ci gaban ƙasa, suke kuma sa mana ido a bisa kan duk wani abu wanda zai kawo ya ɗaukaka wannan al'umma ko kuma ya ɗaukaka wa ƙasar tamu ta Nijar, ya zamto cewa komi da idonsa a ciki, komi da ruwansa a ciki.
Lalle muna fata Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen cewa da kowane ɗan Nijar zai mallaki ƙasar shi, shugabanninmu za su mallaki ƙasar su ta yadda za su tafiyar da komi a yadda suke so, su yi mu'amala da wanda suke so, su yi zamantakewa da wanda suke so, mu sai da dukiyarmu ga waɗanda muka ga dama, kuma mu yi kasayin dukiyarmu, mu san nawa ne, yaya ne dukiyar al'umma take, kuma me ake cewa mu sa ta a inda muke buƙata. Wannan shine incin da muke so al'umman ƙasar Nijar su samu. Na biyun shi kuma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sa za a kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci. Daman ta'addancin kowa kai ka sani, kowa ya sani cewa su wane ne ummul aba'isin wannan ta'addanci da yake faruwa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan na tabbatar da cewa a lokacin da za mu samu ƙarshe da wa'annan mutane, Nijar ce, Nijar ƙasa ce mai albarka, kuma ƙasa ce ta bayin Allah na gari, wanda duk yanda za a yi, duk wanda yake so ya ga me ake cewa ya ga sintir mu, lalle shi zai kunya. Al'ummar Nijera, mu bayan Allah ne na gari, kuma na tabbatar da cewa Allah yana tare da waɗanda suke tare da shi, kuma Allah yana tare da bayu na gari. Ƙasar mu Nijar ba za ta tozarta ba. Wani jarabawa da muka faɗa na wani harkar wani ɗoke huta, wani harkar abinci ya ɗan yi tsada da wani wane ne, duk ƙasar da za ta samu damar juyin mulki sai ta samu wannan abu, sai ta faɗa cikin irin wannan yanayi. Kuma sanin kanku ne cewa ku kun san wace ce sai da yawo, ku kun san su wane ne ƴan ECOWAS, ku duka wayannan mutane kun san su, kun san cewa mutane ne waɗanda suke tafiya tare da umarnin ƙasar Faransa. Ita kuma Faransa yau ta ga cewa ba ta da wani intérêt da za ta kwasa a cikin ƙasar tamu, asirinta ya tonu, tata ta ƙare, kenan za ta yi duk yadda za ta yi ta horewa sauran kunne akan cewa a sanction na kaza, sanction na kaza. Babu wani sanction, ran su ne ɓace, kuma wani abin hucewa zai daidal Allah. Musulmi duk yadda ake ciki ya fi ƙarfin kafiri. Musulmi duk yadda ake ciki, kafiri me aka yi kafiri. Kenan muna alfahari da wannan abu, kuma Allah subhanahu wataala ya sa wa'annan tsari ko kuma wannan abin da muke tsammani ga wannan sabon gwamnati, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa kamar yadda suka samu wannan goyon baya na al'umma, al'umman ƙasa suka huto kwansu da kwalkwatar su, suka hana idan su kwana, suka hana kansu komi, suka taho tsayin daka akan kamawa domin su ga sun samu ƙarshen wannan abu, wannan ƙarshe, an samu ƙarshen mulkin mallaka ga da yake cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah subhanahu wataala ya sa wannan General Tiani kai ya bawa al'umma kunya. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa a bisa kan wannan abubuwa su tafi daidai kamar yadda al'umma suke tsammani a gare shi. Wannan shine kirari na na farko kenan. Na tabbatar da cewa kuma in dai General Tiani zai yi abin da al'umma ta so, lalle zai kafa tarihin da ba a taɓa samu wani mahalukin shugaban ƙasa da ya shi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Lalle zai kafa tarihin da lokacin da za a ce General Tiani ma ko wane ne, ko ɗan shi ne, ko jikan shi ne, ko ta taɓa kunnen shi ne, lalle zai koma abin girmama ga al'umman ƙasar Nijar. Wannan shine kirarin mu na farko kenan. Sai kuma kirarin mu na biyu bisa kan magana da aka yi na transition na shekara 3. Monsieur le Président, yau kuna iya zawa ku yi shekara 3 bisa kan karagar mulki, ku saita komi a bisa kan yanda ya kamata, mu rabu da wannan kuda, mu rabu da wannan masifa, mutanen nan su tafi, daga baya kuma su zo su tada wa 'yan siyasa hankalin cewa su taho su yi défendre ɗin demokaradiyya, su hudo ma demokaradiyya 'yancin ta, a zo kuma a tada hankalin cewa a zo a election cikin ƙasa. To, Monsieur le Président, yau idan aka election cikin ƙasa, an yi walle, mun ga wallan kowa cikin ƙasar Nijar ɗin ga wane ne zai jagoranci wannan ƙasa, wane ne zai zama mana shugaban ƙasa na gari? Monsieur le Président, a ganin ku idan aka shekara 3 aka kawo wani ɗan siyasa aka ɗora shi bisa kan karagar mulki, a ganin ku wannan mutane da muka kora cikin ƙasar mu, wannan kudan da muka kora cikin ƙasar mu, a ganin ku ba zai sake dawo mana cikin ƙasa ba? Paske na tabbatar da cewa mutane ne masu wayo. Idan ɗan siyasa ya dawo bisa kan karagar mulkin ga, suna iya yin wata harkar su hudo wani sabon tsarin su na cewa wani harkar partenariat Niger France, wani abubuwa da sauransu, da kaɗan kaɗan kuma su sake maido accord ɗin da muka hudda tsakaninmu da mu da su, sa hannun da muka da mu da su, da kaɗan kaɗan kuma su maido shi cikin ƙasar mu ta Niger. Da na Monsieur le Président, a ƙara lissafi, a ƙara dogon nazari a bisa kan yadda za a saita. Ni ɗan siyasa ne, ni shugaban jam'iyya ne na kaina, na san demokradiyya kuma ina da fandar in demokradiyya, amma idan ya zamto cewa demokradiyya za ta zama ɓanna ga wannan al'umma ta ƙasa, kenan ya zama aikin banza. Kenan ni na ba na intérêt nake dibi ba, intérêt al'ummar ƙasar Nijar nake dibi, intérêt al'ummar ƙasar Nijar nake dibi. Monsieur le Président Tiani, kal ku bawa al'umma kunya. Monsieur le Président Tiani, kuna tare da goyon bayan al'umma. Monsieur le Président Tiani, kar ku yarda ku ba da al'umma kamar lokacin da aka yi zaɓe na shekara na 2021, wanda aka yi na zaɓe na zagaye na biyu tsakanin Mamman Usman da Bazoum Mohamed, inda Muhammad Usman ya samu goyon bayan al'umma gaba ɗaya na ƙasa, amma daga baya al'umma abin ya aka me ake cewa Abin aka yi décourager su, aka yi décourager al'umma a lokacin da al'umma suke so a ce lokaci yayi na lokacin da ƙasar Nijar za ta samu ta wanka. Kenan misali president, ba mu muku fatan wannan. Allah subhanahu wataala ya kawo mana damuna mai albarka. In ƙasar Nijar mu ƙara jajircewa, wannan jarabawa ce, ficewa za ta yi. Duk wani abubuwa da kuka gani, yanzu ne lokacin da ya kamata mu tashi mu yi tsayin daka domin mu nemi.